Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, ka danna alamar ƙararrawa, sannan kai subscribing ta hanyar da duk lokacin da muka saki labarin zai zo ma kai tsaye. Sunana Shafi'u Ala Muhammad Fage. Labarin Sarauniya Binan labari ne mai dogon zango. Labarin za a same shi kai tsaye a YouTube channel mai suna Sarauniya Binan TV. TV. Babi na biyu. Ikhlas tana tafiya da karanta Sakafi ne na binta a baya. Can kuwa gefe Lata tana zaune ita kaɗai da wani ɗan sanda a hannunta, wanda ko da yaushe ka ga wannan yarinya Lata zaganta da wannan sanda a hannunta tana wasa. Lata yarinya ce ya shekara 5 wadda bata gaza haka ba a duniya. Ta rasa iyayenta a yayin yaƙi da ya mamaye ƙasar kan Maira shekara 2 da suka gabata. Sunan mahaifiyarta Akira, sunan mahaifinta Raza. Mahaifiyar Lata ta kasance ta jama'a ce, baiwa ce, mahaifinta ma bawa ne. Amma dukkanin al'ummar da suke garin kan Maira suna ƙaunarta saboda mace ce mai haƙuri ga tausayi, sannan kuma ba ta da hayaniya. To amma lokacin da yaƙi ya zo ya mamaye ƙasar kan Maira, wannan lokacin ta rasa ranta. Mahaifin Lata shi ma ya rasa ransa. Lata ta kasance 'yar baiwa, takan hangi abin da ba kowa ne yake iya hangensa ba a matsayinta na 'yar shekara 5. Lokacin da iyayenta suka rasu, a wannan lokacin Zahrana amaryar sarki ta ce ita tana da buƙatar a bata wannan yarinya, za ta riƙe ta a hannunta saboda matuƙar ƙaunarta take da kuma ƙaunar iyayenta da tun daga wannan lokacin Lata ta kasance kamar 'ya a gurin Zahrana. Saboda haka wannan sanda da yake hannun yarinya Lata ya kasance wani irin sanda ne wanda ba kowa ne yake da wannan sandan ba, saboda shi wannan sandan yakan fitar da wani haske, hasken kuma ba can can yadda kowa zai gani ba, ita kaɗai ce take iya ganin wannan hasken da yake fita daga ƙarshen sandan. Bayan wucewar Ikilas da ita da dakaranta, wato Sakaya Finu, bayan sun yi nisa sun kule, Lata tana wasa ita kaɗai, sai ta ga ƙarshen sandanta yana fitar da wani haske. Lata ta garzayo a guje, babu inda ta tsaya sai ɗakin Zahrana. Tana shiga ciki wannan haske ya ɗauke. Zahrana ta miƙe ta ce, "Lafiya Lata, na ga kin shigo a guje, me yake faruwa?" Lata ta ce, La, kin ga ya ɗauke, wani haske ne, ina wasa can gurin sai na ga yana fita daga cikin sandan nan." Sai Zahrana ta ce, "Haba Lata, wannan ba wani abu bane, ke dai kawai dai kin tsorata ne, ki je ki ci gaba da wasan ki, babu komai." Lata ta juyo ta fito ta ci gaba da wasan, ta ci gaba da al'amuranta. Ikilas sun ƙarasa bayan gari, ita da dakaranta Sakaya Fino suka samu guri suka zauna su su biyu. Ikilas take gaya wa Sakaya Fino cewa, "Sakaya Fino, ni fa tun jiyan nan hankali na bai kwanta ba, kuma ban samu cikakken kwanciyar hankali ba, saboda ina da wasu muradai wanda ba zan taɓa bari su gushe daga zuciyata ba tare da na same su a wannan masarauta ba. Saboda haka abin da nake so da ina so ka kai ni gurin dukkanin wani matsafi ko kuma wani boka wanda kake ganin cewar zai iya kawo min da dukkanin matsalata a bisa wannan abin da yake ƙoƙarin faruwa. Shin ya ma fara tabbatar min da cewar cikin ne ma da gaske? Idan cikin ne da gaske, to sai mu ga me ya kamata kuma mu yi, sannan wani irin mataki zai sa mu ɗauka."
Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahzaman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin Kamaira ne, sarkin Kamaira ne. Sakafi ne ya yi dariya, ya ɗaga kai ya ce, "Ha ha ha ha, haɓaran ki ya daɗe, ba ki da labarin ƙurungu?" Ikilas ta ce, "Menene kuma ƙurungu?" Sakafi ne ya ce, "Boka ƙurungu. Boka ƙurungu ya kasance hatsabibin mutum wani dukkanin duk abin da kike da muradi a duniya zai yi miki shi, ko menene shi, ko me kike da buƙata." Ikilas ta ce, "Haba Sakafi ne, amma da ka san da wannan tintini Baka yi min maganarsa ba. Ina da muradai cike a zuciyata wanda ba zan iya misalta su a wannan masarauta ba da rayuwata. Sakafi ne ce, ki kwantar da hankalin ki, ranke daɗe, komai an gama. Yaushe kike da buƙatar za a je a same shi? Ikilas ta ce, to ai yanzu ma Saka ya fino, dan dai ban sanarwa da sarki akwai inda zan je ba, amma da daga nan babu inda za mu motsa sai gurin Boka Ƙurungu, saboda Saka ya fi ni baka san me yake yawo a cikin zuciyata ba. Amma gobe da yamma za mu je gurinsa, za ka raka ni. Sakafi ne ce, an gama ranke daɗe, Allah ya taimaki sarauniyar gobe. Bayan dare ya yi, gari ya waye, Sakayafi ni misalin ƙarfe 4 ya fito daidai bakin ƙofar fadar ya zauna. Zamansa ke da wuya ba a wuce ko da minti 5 ba, sai ga Ikilas nan ta fito daga cikin fadarta, tana tafiya tana taku ɗaiɗai. Tana fitowa ta ce, Saka ya fi haka ƙaraso? Saka ya ne ya faɗi ya gaisuwa, ya ce, Allah ya taimake ki, ai ina nan tun kimanin awa 1 da ta wuce ina sauraron ki, saboda na san cewa daidai wannan lokacin za ki iya fito. Ikilas ta ce, to shikenan Saka ya ni, sai mu je. Ya ce, an gama ran ke daɗe. Saka ya fi ya tsaya ya yi taku ɗaya biyu, Ikilas ta zo ta wuce, ya bi ta a baya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ba su tsaya a ko ina ba sai bayan da suka fita bayan gari. Sai Ikilas ta ce, Saka ya fi, a je a ɗauko dawakai guda biyu, maza maza a zo da su, sai mu ƙarasa akan dawakai, tunda na gurin da ya tafiya ko. Sakayafi ne ya ce, an gama ranke daɗe, dama tun farko da kin yi min magana da dawakan za to kafin ma mu ƙaraso wannan guri. Kin san ni umarnin ki nake bi, duk abin da kika ce da shi zan yi amfani. Kafin ka ce me, cikin 'yan mintuna ƙalilan Sakayafi har ya koma fada, ya ɗauko dawakai guda biyu. Kafin ka ce me ya ƙaraso inda Gimbiya Ikilas take. Yana zuwa ya ce, ranki ya daɗe, ga dawakai kamar yadda kika ba da umarni na cika. Ta ce, to shikenan. Ya hau guda ɗaya, ta hau guda ɗaya, ya ce, mace ranki ya daɗe. Yana tafi tana bin su a baya, yana tafi tana bin su a baya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka hangi wani dogon dutse. Kafin su ƙarasa ya ce, ranke daɗe, kin ga wancan dutsen da yake gani? To tabbas a bayan wannan dutse a nan Boka Ƙurungu yake a cikin bukkarsa a zaune, kuma hakika yau zaki ido biyu da Boka Ƙurungu da nake baki labari. Suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya har suka hau saman wannan dutse. Sun fara gangarawa saman wannan dutse sai Boka Ƙurungu ya ji taku, take miƙe ya ce, ku dakata a nan. Ya ce, ku dakata a nan, me ke tafa da ku? Sai Saka yafe ne ya ce, ya kai Boka Ƙurungu, ni da Gimbiya ne matar sarki, Sarki Shahar Zaman, wanda yake mulkar ƙasar kan Maira. Ya ce, dakata Saka yafe nu, da fari ina miƙa gaisuwa ta zuwa gurin Sarki Shahar Zaman, sa'an nan ina miƙa gaisuwa zuwa matarsa Gimbiya Ikilas. Sannan na san abin da ke tafa da ku, kuma na san abin da ku ba ku sani ba, amma tabbas masarauta za ta yi baƙin yara guda biyu, mace da namiji. Sa'an nan duniya za ta faɗa rikici, masarauta za ta faɗa rikici sakamakon abubuwan da za su faru a wannan masarauta bayan zuwan wa'annan yara. Amma ke yanzu ban san menene muradinki ba, ban san kuma menene buƙatarki ba. Boka Ƙurungu ya ja baki ya shiru.
Sarauniya Bilan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahi Zaman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin Kamai ne, sarkin Kamai ne. Ikilas daga jin wannan hankalinta ya tashi, gabanta ya yanke ya faɗi, ta rasa me yake mata daɗi a duniya, shine gaba tsini baya da allura. Ta yi shiru na ɗan mintuna, sa'an nan sai ta buɗe baki ta yi magana ta ce, ya kai Boka Ƙurungu, ina so ka taimake ni ka duba tsawon shekarun da muka ɗauka ni da Sarki Shahar Zaman. Yau muna kimanin shekara 20 ban taɓa samun ciki ko haihuwa a tare da shi ba. Ni kawai wannan al'amarin ne gabaki ɗaya gaskiya ni ban yarda da shi ba, ban kuma lamunta da shi ba. Sai Boka Ƙurungu ya buɗe baki ya yi magana ya ce, yanzu me kike da buƙata? Kina da buƙatar tabar duniya ne ko ku kina da buƙatar a zubar da cikin? Kafin Gimbiya Ikilas ta buɗe baki ta yi magana, sai Saka Yafi ne ya ce, ai ya kai boka mai tsawon rai, kawai tabar duniya shine mafi a'ala. Sai Ikilas ta ce, a'a, Kafin a zo wannan ƙarnin, yanzu dai a fara zubar da cikin tukunna. Idan har muka ga wasu abubuwa daga baya za su biyo baya ko cikin bai zubu ba, idan ya so kawai sai a aika ta, sai ta bar duniyar ma gaba ɗaya kawai.
Boka Ƙurungu ya ce, to shi kenan an gama, amma sai dai akwai sharaɗa guda uku. Wannan magani idan na baki ana amfani da shi sau uku, amma baya nufin kullum a bata ta sha. Sai dai kawai idan ta sha sau ɗaya ya wadatar. Dalilin da yasa ake ba da shi sau uku shine idan aka zuba da farko aka samu akasi ba a sha ba ya zube, sai a ƙara maimaitawa na biyu. Idan aka samu akasi ba a sha ba, sai a ƙara maimaitawa na uku. To sharɗin shine idan har aka maimaita na ukun nan ba ta yi amfani da shi ba, tabbas wannan magani zai dawo kanki, kuma babu ke babu haihuwa har abadan abudina. Sharaɗi na biyu shine akwai wata yarinya Lata, kada ki bari wannan yarinya ya kasance tana wannan waje lokacin da za ki ba da wannan magani. Sharaɗi na uku shine ki tabbata wannan magani kina zaune a gabanta za ta sha wannan magani. Akan yi amfani da shi a abin sha, ma'ana ruwa ko dukkanin wani abu wanda ya kasance ana sha.
Jin haka Ikilas hankalinta ya ƙara tashi, ta shiga dogon nazari, take ta tunanin ta ina za ta ɓullo. Sai ta yi magana ta ce, to shi kenan, na yarda kuma na amince.
Boka Ƙurungu ya ɗaga kai sama akan wata bishiya da ke kusa da shi, ya ce, Fatal ibn Tsuntsu, Fatal ibn Tsuntsu, Fatal ibn Tsuntsu. Ya ce, kaga shashashan aljani ko? Suna can suna wasansu na banza na tsuntsaye. Kun san shi wannan aljanin asalinsa kwansa aka yi. Asalin kakansa wani hatsabibin aljani ne wanda ya bar abin tarihi a duniya, ya bar kuma abin al'ajabi. Ya kasance mai mu'amala da tsuntsaye. Shine wata rana ya ga wata marainiyar tsuntsuwa, ya ce sai ya aure ta. Haka ya auri wannan marainiyar tsuntsuwa. Daga bisani wannan tsuntsuwa ta samu ciki. Al'ada tsuntsaye, wannan tsuntsuwa suna yin ƙwai 5, 6, 7 zuwa 10. Sai gashi ƙwai ɗaya tak ta fitar a wannan lokaci. Sai dai ya kasance wannan ƙwan ya sha bamban da dukkanin wani ƙwai na tsuntsu. Haka zalika a wannan lokacin tana ƙyanƙyashe wannan ƙwai, sai ga abu ya fito, shi ba tsuntsu ba kuma shi ba aljani ba. Sa'an nan da fuka-fiki ɗaya ta fito kuma ido guda ɗaya ta fito. Sannan takan yi dogon zangon da ba kowane tsuntsu ne yake yi ba. Daga wannan lokaci sai wannan aljani ya ɗauke ta ya kai ta ragowar gurin 'yan uwansa aljannu. Bayan ta kai kimanin shekara 200 shine sai wani aljani ya aure ta. To da wannan aljani ya aure ta, to shine aka haifi wannan aljanin Fatalu. Shi yasa kuka ji na ce Fatalu ibnu Tsuntsu. Kafin rufewar bakin Boka Ƙurungu sai ga Fatalu ibnu Tsuntsu, sai ga ƙarar bishiya ta sama. Boka Ƙurungu ya ce, yauwa, kun ga shashashan har ya ƙaraso. Ya ce, to ba ni saƙona. Ya ce, na ma gargaɗi, na ma gargaɗi baka ji ba. To tabbas wannan shine karo na farko. Wannan al'amari naka ba zan taɓa yadda da shi ba. Tabbas zan ma izaya idan baka daina min irin wannan ganganci da wasa da rayuwa ba. Ka san akwai masu neman buƙatu irin wa'annan, saboda haka ka bani saƙona.
Sai ga ƙullin magani ya faɗo. Boka Ƙurungu ya ɗauka
ya ba wa Ikilas. Ya ce, to shi kenan, gashi nan aje a yi amfani da shi, sai na ji ki.
Gimbiya Ikilas ta ce, to shi kenan, na gode, yanzu me ake da buƙata?
Boka Ƙurungu ya ce, ba a da buƙatar komai face ƙwaryan nono guda uku. Kullum ki aje guda ɗaya a bayan gida, zan tura aljani Fatal zai je ya ɗauko har tsawon kwana 3.
Yana rufe wannan bakin sai ya ɓace ɓat.
Gimbiya Kilas ta ƙara firgita, ta ce, "Sakafinu, to sai mu tafi."
Haka suka hau doki suka juyo suna tafiya. Sakafi ne na cewa, "Ranke daɗe, amma fa akwai matsala guda ɗaya."
Gimbiya Kilas ta ce, "Wace irin matsala kuma, Sakafinu?"
A nan za mu dakata, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Ku kasance da
Sarauniya Gidan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahriman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin kamai ne, sarkin kamai ne,